Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaban Sri Lanka Anura Kumara ya ce ƙasar tana fama da annoba mafi muni a tarihinta sakamakon mummunar ambaliya da zabtarewar ƙasa da aka samu. A wani jawabi da yi wa jama'ar ƙasar, ya ce ɓarnar ta yi munin da sai an kashe maƙudan kuɗaɗe domin tabbatar da gyara ta. An shafe kwanaki ana tafka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, lamarin da ya janyo ambaliya da zabtarewar ƙasa, inda mutane fiye da 330 suka mutu. Akwai kuma wasu fiye da 300 da ba a san inda suke ba. Ambaliyar ta kuma rushe dubban gidaje tare da tilastawa mutane fiye da 100,000 neman mafaka a wasu cibiyoyi da aka samar na wucin gadi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawar da ake yi da wakilan Ukraine a Florida ta karkata ne ga yadda za a samar da zaman lafiya mai ɗorewa, ba tsagaita wuta kaɗai ba. Mr. Rubio ya ce Washington tana ƙoƙari ne domin tabbatar da Ukraine a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta. Ya ce wannan zai ba mu damar tabbatar da 'yancinsu da kuma kare faruwar yaƙi a nan gaba. Tawagar Ukraine a tattaunawar ta ce burinta shine ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da za ta samar da tsaro ga kowane ɓangare. Shugaba Trump ya sauya wasu daga cikin ƙa'idojin da ya gabatar a daftarinsa na farko da yake fatan a aiwatar da shi domin tabbatar da zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine. Hukumomi a jihar Kogin Najeriya sun ce 'yan bindiga sun sace mutane da dama, ciki har da wani fasto da matarsa, a wani hari da suka kai masu a suna tsakiyar ibada. Babu dai tabbacin ko mutum nawa 'yan bindigar suka sace. Hukumomin sun ce jami'an tsaro sun bi sahun 'yan bindigar domin kwato mutanen da aka sace. Wannan hari dai na zuwa ne mako ɗaya kacal bayan wanda aka kai a wata coci a jihar Kwara, inda aka kashe mutane biyu, aka kuma yi garkuwa da wasu 38. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya jima yana fuskantar shari'a akan cin hanci, ya miƙa takardun neman afuwa ga shugaban ƙasar.
The president's office described the pardon request as extraordinary.
Wakilin BBC ya ce ofishin shugaban ƙasar ya bayyana buƙatar yafiyar a matsayin abin da ba a saba gani ba, kuma mai tasiri sosai, wanda ya ce za a yi nazari a cikin adalci domin aiwatar da shi. Har yanzu ba a kammala shari'ar da aka fara yi, wato shari'ar da aka fara yi wa Netanyahu tun a 2020 ba, wadda ta shafi cin hanci da rashawa da zambar kuɗi, ko da yake ya sha nuna cewa babu gaskiya a zargin da ake masa. A watan da ya gabata ne shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci shugaban Isra'ila ya yafewa Netanyahu a lokacin da yake jawabi a majalisar dokokin ƙasar. Papa Roma Leo ya isa Lebanon a ziyara ta biyu da ya kai ƙasar tun bayan karɓar jagorancin cocin Katolika. Al'ummar ƙasar, wadda ke da Kiristoci masu yawa, sun zaƙu a lokacin da suke jiran isarsa ƙasar. Ana sa ran jagoran Katolikan zai gana da shugaban ƙasar, wanda yanzu haka shine kaɗai Kirista da ke jagorantar ƙasar Larabawa a duniya. Mutane sun taru a kan titina tun daga filin jirgi zuwa fadar shugaban ƙasar riƙe da tutar Lebanon da kuma ta fadar Vatican domin yi wa Papa Roman maraba. Papa Roma Leo ya isa ƙasar ne daga Turkiyya, inda yake yi magana akan buƙatar haɗin kai tsakanin mabiya addinai mabambanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya sun ce 'yan bindiga sun sace wasu masu ibada da ba a tantance adadinsu ba, ciki har da wani fasto da matarsa, yayin wani hari da suka kai a cocinsu da safiyar yau Lahadi. 'Yan bindigar sun kutsa cikin cocin da ke yankin Ejiba a ƙaramar hukumar Yafa ta Yamma, inda suka buɗe wuta, lamarin da ya sa masu ibada suka shiga gudun neman tsira. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Kafofin watsa labarai na ƙasar sun rawaito cewa an yi awon gaba da masu ibada da dama, duk da cewa hukumomi na ci gaba da tantance ainihin adadin mutanen da aka sace. Wani babban jami'in gwamnati a Lokoja, babban birnin jihar, ya tabbatarwa da BBC aukuwar lamarin, sai dai ya ce har yanzu ana tattara cikakkun bayanai.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya ce gwamnati na aiki tare da jami'an tsaro da kuma ƙungiyoyin sa kai na yankin domin bin diddigin maharan. Ya shaidawa BBC cewa jami'an tsaro da hukumomin yankin na aiwatar da duk abin da ya kamata a kai. Mr. Fanwo ya ƙara da cewar maharan na da masaniyar cewa jihar Kogi za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta ceto kowane ɗan jihar da aka sace. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙaruwar hare-hare da sace-sacen mutane a wasu jihohin arewa da tsakiyar Najeriya, inda makarantu da wuraren ibada ke ci gaba da zama babbar barazana. A makonnin baya-bayan nan ma 'yan bindiga sun sace akalla ɗalibai 300 daga wata makarantar mabiya ɗariƙar Katolika a jihar Neja, tare da sace wasu 'yan mata daga makarantar sakandare ta kwana a jihar Kebbi. A jihar Kwara ma an sace wasu mutane a coci yayin da suke tsaka da gudanar da ibada, abin da ya ƙara tada hankula game da tsaro a yankunan karkara. Masana lamuran tsaro na cewa hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa na nuna wawa keken giɓin da ake ci gaba da gani a tsarin tsaron ƙasar. Jihar Kogi, wadda ta yi iyaka da wasu jihohi da matsalar sace mutane ta yi kamari, na ci gaba da fama da tashe-tashen hankula duk da ikirarin cewa ta fi wasu jihohi tsauraran matakan tsaro. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Aro barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Ko me ke janyo doguwar naƙuda? Kuma waɗanne haɗura ne ke tattare da jinkiri ko rashin zuwa asibiti? Sai ku biyo mu cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Pregnancy Association mai bayar da bayanai kan juna biyu a Amurka ta ce doguwar naƙuda ita ce kasa samun ci gaba a yayin da mai juna biyu ke naƙuda. Hakan a cewar ƙungiyar na faruwa ne idan mai ciki ta kwashe sa'o'i 20 ko fiye ga mai cikin fari tana naƙuda. Yayin da wadda ta taɓa haihuwa kuwa idan ta samu sa'o'i 14 ko fin hakan ne ke nuna cewa ta shiga doguwar naƙuda. Ƙungiyar ta ƙara da cewa akwai wasu matakai da za su iya taimakawa musamman ga wanda naƙudarta ke matakin farko. A cewar ƙungiyar, abin da ya fi ga matar da ke cikin wannan yanayi shine ta huta, ta ɗan yi tattaki, kuma za ta iya bacci ko kuma ta yi wanka da ruwan ɗumi. A wasu lokutan kuma sauya kwanciya zuwa ɗaya gefen na iya taimakawa, ko ta tsaya ko kuma ta tsuguna. To masu iya magana na cewa waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Don haka bari mu je ga Dr. Amina Jibril Zarewa, wata likitar mata da ke aiki da babban asibitin ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya, inda ta fara yi min bayani kan doguwar naƙuda kamar haka.
Shi naƙuda dai kamar yadda muka sani yana da matakai. So a cikin matakan nan guda uku akwai wanda daga buɗewan bakin mahaifa zuwa sanda zai buɗe ga baki ɗaya, wanda zai kai santimita 10 kenan. To wannan lokacin a sa'o'i muna tsammanin a wannan lokacin ya kai a cikin awa 12 wannan ya faru. So duk a sanda ya wuce wannan matakin mun san cewa akwai dalilin da yasa baya yin yadda ya kamata. So akwai wasu abubuwa kuma da za su iya janyo wannan abu da za mu kira shi naƙuda mai tsawo. Zai iya dangantan yaro ko hanyar wucewan yaron ko kuma ƙarfin yanayin naƙuda.
To kamar kin magana cewa mataki uku, kin bayani akan na farko, shin wane ne mataki na biyu kuma?
So mataki biyu da muke kira a naƙuda shine daga buɗewan mahaifa ga baki ɗaya zuwa sanda za a haifi jaririn. Mataki na uku kuma daga sanda aka haifi jaririn zuwa sanda mahaifa za ta biyu baya.
A mataki na biyu fa, shin akwai matsalolin da ka iya janyo doguwar naƙuda?
A mataki na biyu shi ma duk abubuwa ɗaya ne suka kunsa, duk abu ɗaya da zai iya faruwa a na farko zai iya faruwa a na biyu. Shine kamar abin da ake kira da retrospective diagnosis. Kamar a naƙuda ba a sanin cewa naƙuda ta an gama naƙuda lafiya har sai an kai ƙarshen shi.
Wanda waɗannan dalilai, akwai wasu dalilai da ke janyo doguwar naƙuda?
E, akwai wasu dalilai banda wa'innan da za su iya janyo doguwar naƙuda, kamar idan mace ce mai haihuwan fari, haihuwanta na farko ne, so ba a san yanayin su ƙashin ƙugunta ba, da yake ƙashin ƙugun ma shi ma kala-kala ne, wanda guda ɗaya ne mace za ta iya haihuwa da shi, suna nan kala-kala. Akwai yanayin girman yaro kamar yadda na faɗa. Yaro ana expecting a ce girman yaro average weight kamar mace ya zama daga 2.5 zuwa 3.5. Idan ya wuce misalin haka shi ma zai iya janyo matsala. Sannan akwai abin da muke kira da cephalopelvic disproportion, shine kaman girman kan yaro da kuma Budewan ƙugun mahaifiya inda zai yaro zai wuce, in akwai matsala a wannan, shi ma yaro za a iya samun prolonged labor wanda dole sai likita ya zo ya yi, an zo an nema wata hanya dai da za a haifar da yaron.
To kamar ya girman matsalar take, kamar a ce a Najeriya ko kuma a ce a yankin Afirka ta Yamma ko ma gaba ɗaya nahiyar Afirka?
Wannan matsala ce wadda ake samunta a Nigeria, ƙasa ce mai tasowa ya so matsala ce da muke fuskantanta, kuma akwai dalilai da suke sawa muka fi samun su a nan yankin namu. Dalilai da suka shafi wasu matan ba sa zuwa awo, ba su san matsalan da cikinsu yake tattare da shi ba. Wata ciki ne na farko, so za a yi komai a gida, ba a san me zai iya haifarwa ba, tunda kamar yadda na faɗa a baya, ba a sanin ƙarshen naƙuda sai an haifi yaro. So zai iya faruwa lokacin ciki ne akwai damuwan da wata zaki ga ƙarin mahaifa ne ma a hanyar wucewan yaro take fama da shi, wanda tun farkon cikinta tana da shi. So da a ce ta je asibiti tun a da an gan shi, an san cewa ya tara bakin mahaifan, za a san yadda za a idan a gaya mata hanyar da ya fi dacewa ta haihu. Idan tiyata ne za a mata, yanda ba sai ta wahala ba sannan daga baya a zo a mata tiyata.
Idan mace ta fuskanci doguwar naƙuda kuma ba a ɗauki matakin watakila zuwa asibiti da wuri ba, shin waɗanne matsaloli ne suka iya biyo baya, matsalolin kiwon lafiya?
Ya danganta daga uwa da ɗa da kuma wasu matsalolin da za su biyo daga baya ma bayan ta haihu. So matsaloli ga uwa a lokacin naƙudan, mace za ka ga ta wahala, ta galabaita saboda yawan lokacin da ta ɗauka yaro bata haife shi ba. Sannan banda haka kuma matsala ne wanda har yake iya janyo, idan aka samu wannan doguwar naƙudan, zai iya janyo wasu matan su fuskanci yankewan jini. Wata kuma zaki ga ruwan jikinta ma, wasu zaki ga ina kiran shi dehydration, ya kafe. Wasu kuma zaki ga akwai sinadarai na jiki, zaki ga za ana samun sauyi.